Sa su a cikin jimlan waɗanda za su fito su sada dawo. Mu mun yi imani da rij'a. Rij'a gaskiya ne, wato ma'anar rij'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyan, ya rayu, ya ci, ya sha, har ma ya aure, ya haihu. Saboda haka ainihin muna fata su waɗannan samarin da suka tattafi ba su aure suka haihu waɗannan su dawo har su aure har su hayayyafa. Wannan kowa wajen Allah su sauka ne dawansu, kamar ma sun dawo insha Allah wal azim. Muna kuma roƙon Allah ta'ala su kuma iyayensu da sauran ƴan uwansu, Allah ta'ala ya ba su dauriya, ya ba su ladan shuhada, ya ba su dakewa, ya kuma sakanta masu da kyakkyawan sakamako. Domin ranar kiyama lalle gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi ga mutane suna ce ina ma da shahidi, domin aka an ce za a ba shahidi ceto na 'yan uwansa, dangin uwa da uba. A wata ruwaya ta Amirul Mu'minin wanda ya ce manzo Allah ya gaya masa, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga danginsa, 70,000, ba 70 ba. Akwai wani da ke cewa 70 a dangin uwa, 70 a dangin uba. To wannan 70,000 ya ce, ba ma 70 ba. Aka ce za ka ga mutane suna kowa ne na ƙoƙari ya cewa ai na fi ka kusa da shi, yana ai na fi ka kusa da shi. Kowa yana ƙoƙarin ya zama shi, a ce shi yana kusa da shahidi ne don ya samu ya fita. To ina kuma a ce kusancinka da shahidi ɗin nan kai uba ne ko uwa, ya ka gani akwai kusancin da ya wuce wannan, ko ɗa? To ai kaga yayi wannan.